Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka fara raɗe-raɗi akan cewa tabbas sojoji sun samu nasarar kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, wanda dai ya jima yana addabar al'umma. An samu dai yadda al'umma suka fara raɗe-raɗi akan cewa tabbas sojoji sun kashe Bello Turji Kacalla a mafakarsa da ke yankin Isar Sabon Birni a nan dajin na Sokoto. Sakamakon irin barin wuta da kuma ruwan bama-baman da sojojin ƙasar ta Najeriya ta sama da ƙasa tare da ɗungun 'yan bijilanti suke ci gaba da ƙara zazzagawa. Irin yadda dai al'umma da dama a wannan yankunan ƙaramar hukumar Isa da Sabon Birni suka fara bayyana wa kafafen sada zumunta akan cewa tabbas Bello Turji Kacalla ya baƙunci lahira. Sai dai kuma kafin kawo muku wannan rahoton, har yanzu dai bamu da tabbaci akan cewa Bello Turji ya mutu ko kuma a'a yana raye, amma dai al'ummar wannan yankin sun fara ɗarɗin cewa tabbas Turjin ya mutu. A kuma zalika dai muna ɗauke da rahotannin abubuwan da ya sa 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya. Ba sauraro dai, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Kuma kazalika dai, shin masu sauraro ya kuka ji akan wannan raɗe-raɗin akan cewa tabbas ana ganin kamar sojoji sun kawo ƙarshen Bello Turji, ma'ana dai sojoji sun kashe Bello Turjin? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin al'umma ne dai a yankin ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke a jihar ta Sokoto suka fara raɗe-raɗin cewa tabbas kasuwar goma ɗan bindigan nan wanda dai ya jima yana addabar al'umma, wato dai Bello Turji Kacalla, ya baƙunci lahira sakamakon irin barin wuta da kuma ruwan bama-bamai da sojojin sama da na ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da ƙara zazzagawa a ɓuɓɓuyarsa, inda dai aka kwashe kwanaki da dama ana barin wuta da kuma ruwan bama-bamai a wannan yankin. Ana raɗaɗin cewa jami'an tsaron Najeriya sun yi nasarar kashe ɗan ta'adda Bello Turji a jihar Sokoto a daren jiya. Mazauna yankin Sabon Birni suna zargin Bello ya mutu ne tun bayan wani ƙofar rago da jami'an tsaro suka yi masa a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Tuni da wasu mazauna yankunan da lamarin ya auku suka so mai haɗa labarai a shafukansu na Twitter akan cewa tabbas Bello Turji ya baƙunci lahira. Haka kuma zalika dai, shin abin da ya sa 'yan bindiga ke samun wurin zama a arewacin ƙasar ta Najeriya? Bullar ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa a jihar Sokoto, duk da cewa ba sabuwa ba ce, ta sa mutane da dama suna nuna damuwarsu kan yadda ƙungiyoyin 'yan bindiga ke yaɗa zango a arewacin Najeriya da kuma yadda suke samun tasiri wajen samun mambobi daga yankin. Lamarin da ya sa masana harkokin tsaro suke ganin baya rasa nasaba da rashin aikin yi a tsakanin matasa da kuma sauyin yanayi, da irin yadda arewacin ƙasar ta Najeriya ke karɓar 'yan bindiga hannu biyu, da kuma irin yadda matasa ke ci gaba da ƙara shiga ta'addancin 'yan bindiga, da kuma irin yadda tasirin 'yan bindiga yake a arewacin ƙasar ta Najeriya, sai ga an ɗauki lokaci da dama ana fafatawa da su kuma a gaza kawo ƙarshen su. A farkon wannan wata na Nuwamba ne aka samu labarin 'yan ƙungiyar ta Lakurawa sun kutsa yankunan jihohin Sokoto da Kebbi, inda har suka kashe wasu mutane da dama. Rahotanni na nuna cewa sun taso ne daga ƙasashen Nijar da Mali, kuma a cikinsu akwai kabilu daban-daban na yankin Sahel, inda suke wa'azi da suke kamanceceniya da na ƙungiyar na 'yan Boko Haramun, musamman ma ƙin karatun boko da kuma adawa da jami'an tsaron Najeriya. Kafin Lakurawa, an samu ɓullar wasu ƙungiyoyi na 'yan bindiga a arewacin Najeriya, inda wasu baƙi ne, wasu kuma 'yan yankin ne, inda suke addabar mutane da sace-sace da kashe-kashe da sauran ta'addanci, lamarin da ke jefa yankin cikin zulumi da rashin tabbas. Fitattun ƙungiyoyin 'yan bindiga da aka yi a arewacin Najeriya. An yi ƙungiyoyin 'yan bindiga da dama a arewacin Najeriya, amma fitattun ciki waɗanda suka fi yin tasiri wajen illata yankinsu su ne 'Yan Tatsine, shugabansu shine Muhammad Marwa Mai Tatsine, sai kuma ƙungiyar ta Boko Haram, shugabansu shine Muhammad Yusuf wanda Shekau ya gada, sai kuma ƙungiyar ISWAP wanda shugabansu shine ɗan Muhammad Yusuf Abu Musab Albarnawi, sai kuma ƙungiyar ta Ansaru wanda Abubakar Kambar, Abu Yasir da Khalid Barnawi Abu Ansari suke jagoranta, sai kuma Lakurawa. Har yanzu dai ba gano asalin shugabansu gaba ɗaya ba, duk da ana ikirari akan cewa Taji shine dai shugaban ƙungiyar ta Lakurawa. Me yasa suke tasiri a arewa? Kasancewar a kudancin Najeriya ma akan samu rikice-rikice na 'yan bindiga, sai dai yawanci ba su cika yin tasiri ba.
Kuma mafi akasarinsu na ƙabilanci ne ko kuma na rikicin dabbanci, ba sa daɗewa kamar a arewa. Wannan ya sa BBC ta tuntuɓi Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited mai nazari kan harkokin tsaro a Afirka ta Yamma da yankin Sahel, wanda ya bayyana cewa yawancin matsaloli suna da alaƙa ne da ɗumamar yanayi da kuma rashin aikin yi da matasa suke fama da shi da dai sauransu. A cewarsa akwai ɗumamar yanayi da gusowar hamada da ke kafewar tafkin Chadi da sauran tekuna da ke yankin arewacin ƙasar, ga kuma yawaitar dazuzzuka da tsaunuka waɗanda yawanci babu ikon gwamnati a wuraren, wanda hakan ya sa 'yan bindiga ke iya samun damar kafa sansani a wuraren. Dr. Kabiru ya ƙara da cewa sauyin yanayi ne ya taimaka wajen ta'azzarar matsalar rikicin manoma da makiyaya. A cewarsa haka kuma akwai matsaloli da suke faruwa na yanke-yanke a ƙasashe da suke da maƙwabtaka da Najeriya ta arewaci, musamman a ƙasashen Sahel irin su Libya da Mali da ma Sudan, waɗanda dukansu sun yi fama da yaƙi. Kaga a Libya ma ana fasa rumbun bindigoginta aka kwashe su, kuma yawancin bindigogin nan Najeriya aka kawo su. A game da yadda ƙungiyoyin suke yawan alaƙanta kansu da addini kuwa, masanin harkokin tsaro ya ce akwai ƙungiyoyi masu alaƙa ko kuma suke ikirarin jihadi irin su Alƙa'ida da suke da mabiya a yankin. Misali ƙungiyar ISWAP da ke mubaya'a ga ƙungiyar ISIS, wanda wannan na faruwa ne kasancewar akwai ƙungiyoyi da dama da suke da alaƙa da manyan ƙungiyoyi na duniya kuma ɓarauniyar hanyoyi da ake safarar makamai, kuma jagororin ƙungiyoyin suke tafiye-tafiye ta ciki. Ya ƙara da cewa lamarin ya zo ne ya dace da yankin, kasancewar yankin arewa akwai fahimtar addini sosai, shi yasa suke samun sauƙin amfani da addini. Ya ce akwai kuma danniya da rashin adalcin gwamnati musamman a arewa, wanda ya haifar da gibi da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki, wanda ya sa 'yan bindiga suke amfani da kuɗi suna shigar da matasa cikin ƙungiyoyin, kamar yadda ya ce. Sannan ya ƙara da cewa rashin tsarin bibiya da tattara bayanan sirri sun taimaka musamman a karkara. Game da dalilin da ya sa ba a cika samun irin waɗannan ƙungiyoyi a kudancin ƙasar ba, Dr. Kabiru ya ce duk da cewa su ma suna da matsalar sauyin yanayi, musamman gusowar teku da zaizayar ƙasa, matsaloli ba su yi ƙamari ba kamar a arewa, sannan yankunan kudu ba su kai arewa talauci ba, sannan kuma suna da jami'an tsaronsu. Kaga misali akwai Amotekun da ke samar da tsaro a yankin kudu maso yamma da sauran ire-irensu a kudancin ƙasar. Ganin yadda waɗannan ƙungiyoyi ake kallon suna samun sauƙin shigowa arewa da sauƙin samun mafaka, ya sa hankalin mutane na tashi akan yiwuwar samun wasu ƙungiyoyi a nan gaba. Game da wannan ne Dr. Kabiru ya ce akwai wasu hanyoyi da ya kamata jihohin yankin su bi domin kiyaye aukuwar hakan. A cewarsa akwai tanade-tanade guda uku da aka yi a ƙasa a fuskantar wannan matsala. Ya ce akwai na tsarin hana yaɗuwar ta'addanci wanda ake kira da National Counter Terrorist Strategy, wanda aka tsara hanyoyin da za a amfani da ƙarfi. Akwai na Framework on Preventing and Countering Violent Extremism wanda aka yi domin hana yaɗuwar ta'addanci ta hanyoyi ba na ƙarfi ba. Na uku kuma akwai Terrorism Prevention and Prohibition Act. Wannan tanade-tanade duk jihar da ke son yaƙi da ta'addanci ba sai ta ƙirƙiri wata sabuwar ba, kawai ta haɗa kai da gwamnatin tarayya da wasu ƙungiyoyin duniya irin su Bankin Duniya. Sannan majalisar ƙasa da ta jihohi suna da rawar da za su taka domin tabbatar da ɓangaren zartarwa suna amfani da tanade-tanade. Ya ce a ƙarƙashin wannan tanade-tanaden akwai abubuwa biyar da ake so a cimma waɗanda ya zayyano su: hana ta'addanci, kare al'umma daga ta'addanci, tabbatar da tsari na bincike da tattara bayanai da tantancewa, shirin ɗaukar matakin hana yaɗuwar ta'addanci da aiwatar da abubuwa da suke cikin tanade-tanade. Da irin waɗannan bayanai ne dai ya yi kan cewa su ne hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an shawo kan irin matsaloli da suke addabar arewacin.